Guda nan.
أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم ورضي الله تعالى عن الصحابة والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن قدوة المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقطاب فريد داري على الإطلاق حاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس ورضي الله تعالى عن شيخ مربي وقائدي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر. يا همة الشيء اهدري لنا بهذا المهدر والتعد في بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم لا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yan uwa sun tambaye ni akan mas'ala ashara, wato wal fajr wal layali ashar wal shafa'i wal watr wal layli idha yasar, hal fi zalika qasam ladhi Hijr. To wannan ayyamul ashara na Zulhijja, Ubangiji madaukakin sarki ya sanya aikin alhairai da yawa a ciki wanda Allah ya sa yayi, Allah ya rantsuwa da alhairin da ke ciki. Allah ka bamu, Allah ka bamu ikon aikin alhairi mai yawa. To malamai, mutane suna tambaya akan matsala guda biyu, wai azumin da ake yi na ranar Arfa idan ya haɗu da sallan Juma'a, ko Arfa ta haɗu da Juma'a, ana yin azumi ko ba a yi? Wasu sun ce ba a yi, wasu sun ce ana yi. To abinda mutane ya kamata mutane su dinga lura a cikin kowane matsala fiqhiyya idan ya zo shi, na farko, as-sawmu lillahi ne, azumi na Allah ne. Allah ba wanda yake ba da ladan azumi sai Allah. Manzo Allah yana cewa as-sawmu li kullu amalin li ibnu adama lahu illa as-sawmu, dukkan aiki na dan adam nashi ne illa as-sawmu, sai dai azumi, fa innahu li, wannan nawa ne, fa ana ajzi'u bihi, ni ne dan sakamako da shi. Ba a haramta ma'ana mutum yayi azumi ranar Juma'a ba. A masaba malikanci, Imam Malik yana cewa kuriha saumu yawmal juma'ati, kuriha, kariha ya ce, kuma sai a duba sauran malamai haka suka ce. To idan an ce an karhanta yin azumi ranar Juma'a, to shin sai da yomin qablaha aw yomin ba'daha kenan? Yomin qablaha aw yomin ba'daha likai la yusunna hannasu ne, kar mutane su ce sunna ce kaza kaza, misali a yawaita maganganu akai. Abinda shari'a kullum take amfani da shi, shin idan ranar sallah ya zamo ranar idi, falil insan lahu khiyarun, mutum yana da zaɓi ne guda biyu. Za ka iya yin, za a iya jinkirta sallan idin a yi ta lokaci ɗaya da Juma'a, ko kuma za ka iya zuwa sallan idin kuma a zuwa sallan Juma'a. Duk akwai irin wa'innan. To matsalan da ka duba ya ga wanne ne ya zamo ashalu indaka wanda za ka fi ɗauka. Kamar wannan cewa ranar Juma'a ranar Arfa ne, sai ya zamo ba zai ba wanda zai yi azumi a gayar hajjin, in ya so ya yi falahul ikhtiyaru, kuma ladansa na wajen Allah. Wanda ba haka ba, ladan abin da yana wajen Allah ne. Ba wanda in yayi aka ce azuminsa ya ɓaci ko azuminsa ba a yarda da shi ba, babu. Bambancin fiƙihun fahimta ne kawai. Saboda haka wanda yake son ya yi azuminsa zai iya yin azuminsa ranar Arfa ma dama gairu hajjin, ba aikin hajji yake ba. Wannan zai iya yiwa. Ikhtilafi in ya zo, ikhtilafi ummati rahmatun ne. Wasu suna ɗaukan ikhtilafat ne saboda yanayin yadda ake samun kai. To wannan shine asalin abin da ya cancanta za mu isar iya wannan. Wanda Allah ya bashi iko ya fahimta zai iya amfani da azuminsa, babu hani a ciki, balle a ce in ka yi bai yi ba, wanda ya isa ya hana, ba hana shi ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.